Duk da kasancewar al'ummar Najeriya na cikin wani irin hali na matsi, kullum rashin aikin yi na ƙaruwa, farashi na ƙara hauhawa, hanyoyin samun kuɗi na ƙara kaɗan. Amma kuma ba zan yi uzuri ga mafi yawan waɗanda ake kamawa daga cikin matasa suna yin garkuwa da sunan cewa talauci ne yasa suka aikata. Domin hujjojin da suke kawowa na talaucin ba hujjoji ne karɓaɓɓu ba. Ko Abdulmalik wanda ya kisan gilla ga Hanifa, wata hujja ya ba da cewa ya bashi ne ya masa yawa? Waɗannan wasu matasa ne aka kama sun yi garkuwa. Wani kuma daga cikinsu an same shi da laifin tone wayar da ke kai wuta wasu manyan tituna da ke cikin jihar Katsina. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Gambo Isa ya bujuro da su. Yayin da yake zanta da na farkon su, da kansa ya ba da shaidar cewa ya sace kanwarsa ne wacce suke ɗanwa da ɗan ƙane da ita. Ya kai ta cikin wani kango ya ɓoye, sannan ya nemi a bashi kuɗin fansa, kuɗi ne 'yan kaɗan ya nema. Bayan jami'an tsaro sun bibiye shi suka ci nasarar damƙe wannan yaro. Abin ban haushin shine ya ce wai bashi ne ya masa yawa, domin kuwa ana bin shi zunzurutun kuɗi har naira 10,000.
Ke gani ɗan shekara Abdulbasir, ɗan shekara 18, yana zaune a mararrabar Kankara da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, kuma shi ne wanda ya shirya wannan aiki. Ya ɗauki yarinya ya shekara 4 ya kai ta wani kango inda ya ɓoye ta, sannan ya ɗau waya ya buga wa uban yarinyar nan cewa ko dai ya bashi kuɗin fansa ko kuma yarinyar nan za ta ɓata, ya rasa ta gabaki ɗaya. Abdulbasir, ya sunanka?
Abubakar Abdulbasir.
Shekararka nawa?
Zan da yi 14 zuwa 15.
Amma a bincike an ce shekararka 18. A ina kake da zama?
Marabar Kankara.
Mararrabar Kankara. Me ya faru?
Na farko dai kuɗi ake bi na naira 10,000 na wata hula haka ƙube. Shi ne he ni kuma domin Allah ina sana'ar ɗinki ne, kamar ɗinkin hannu haka ko keken ɗinki.
Ba ruwanmu da abin da ka yi faru, me ya faru akan maganar da ya kawo ka nan? Ita nake tambaya ka.
Shi ne da na ɗauki wannan yarinyar na ce a bada Halimatu.
Wace ce ka ɗauka?
Shi ne da yake Kamar dai ƙanwata haka take.
Me ya alaƙar ka da ita? Ya kaman ƙanwa?
Babanta kawuna ne.
Ya suke da babanka?
Mamata abokiyar wasan abokin mamata ne.
To, ka santa ka ɗauke ta.
Shi ne na ce Na ce abin 70,000.
Ɗan yi gaba.
Da na kira he na Nan bayan gari ne dai, ban hita da ita gari ba haka.
Ina ka kai yarinyar? A ina ka ɓoye ta?
Ba inda na ɓoye ta wallahi.
An ce cikin wani kango ka kai ta.
A kusa daidai da wani gidan wata mata ne haka.
To.
Gaskiya ban shiga kango da ita ba.
To sai kai yaya?
Da na kira na ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu.
Wa ka kirawo?
Ba baban yarinyar ba ne ya ɗauki wai.
Waye?
Wani bawan Allah ne Jamilu. Shi ne ya ɗauki wai. Shi ne ya ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu. Shi ne da na yanke wannan waya. Shi ne he ni tunani tsakani ga Allah wannan ba rayuwa ba ce mai kyau. Dan ɗan musulmi a ce ya shiga irin wannan hali. Ina neman alfarma a yi mun haƙuri.
Ai maka me? Ka ɗauki yarinya saboda ana banka 10,000 ka ce.
Allah bai he da ne tunani na ga wannan ba rayuwa ba ce mai kyau, ɗan musulmi ya shiga wannan hali.
Saboda yanzu 'yan sanda sun kama ka shine kake maraicewa?
Ba wai 'yan sanda Ni na kawo babana aka kama ni kuma he na tako na zo da kaina.
aka kama ka. Oh, za guduwa kai.
A ban gudu ba.
Ka gudu mana sai da aka kama babanka.
Sai da na dawo gida irin da daddare haka da safe mamata ta ce min na san inda babana yake, shine aka ce yana wajen 'yan sanda, shine he na tako na zo Malumfashi.
To yanzu abin
kan baban naka?
Yanzu kai abin da kai ɗin nan kana ganin cewa ka kyauta?
Tsakani ga Allah ban kyauta ba.
Ka san laifin sata da garkuwa da mutum?
Tsakani ga Allah ban sani ba.
Ya baka sani ba? Kuma ka aikata.
To yayin da wannan ya garkuwa dan ya samu kuɗin fansar da zai biya bashin naira 10,000, shi kuma wannan maji daɗi ne, domin kuwa ya yi garkuwa shi ma da 'yar uwarsa, ya nemi kuɗin fansa domin ya samu abin da zai yi aure.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ƙara yin nasara lokacin da ta kama wannan matashi da kuke gani a mai suna Nasibi Iliyasu, shekararsa 22, yana zaune a ƙauyen Gwarai da ke ƙaramar hukumar Kaita. Abin da ya faru shine Nasibi ranar 29 ga wata da ya wuce na Januwari na wannan shekara ta 2022 Ya je sun haɗu da wani bawan Allah ana ce masa Muhammad Gali Mustapha a kasuwar Ajiwa. Da ya je wurin Muhammad Gali sai ya ce, da Allah ina so ka bani wani wuri inda zan sato wata yarinya in ɓoye ta domin in nemi kuɗin fansa. Da farko dai Muhammad Gali da ya ji ya kore shi, bai kula shi ba. Ya je wurin shi ya kai wajen sau biyu ko sau uku yana neman cewa da Allah ya taimaka mishi ya ba shi wuri inda zai kamo ita wannan yarinya. Kuma lokacin da shi Muhammad Gali ya kawo rahoto, 'yan sanda sun yi ƙoƙari suka kamo shi. Kuma a bayanin da muka samu shine Nasibi yana ƙoƙari zai aure ne, kuma dalilin da yasa yake so ya saci ita wannan yarinya 'yar uwarsa Zainab Aliyu 'yar shekara 3, saboda babanta ɗan uwan shi ne kuma yana da ɗan abin hannunsa. Yana so idan ya saci wannan yarinya ya karɓi kuɗin fansa domin ya shagalin bikinsa. Shine dalilin da yasa ya sami shi Muhammad Gali domin ya bashi wurin da in ya sato yarinyar nan zai ɓoye ta. To gashi dama an ce a rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ya sunanka?
Nasibi Ilyasu.
Nasibi Ilyasu. Shekara ka nawa?
22 ne.
22. Kana zama a ina ne?
A nan garin namu.
Ina?
A nan garin namu.
Kai asalin ina ne garin naku? Asalin garinku Gwarai.
Gwarai, Gwarai, eh.
A ina Gwarai take?
Kaita ne.
Kaita. To me ya faru?
Yayin da ya ce haka nan, duka misali duka bayanin zan ɗauka koko dai. Yau to yayin da muka haɗu da Gali, bai san ni ba, ban san shi ba. Kana ji ranka ya daɗe? Ya yi yunƙurin hakan ne saboda akwai kuɗin da nake bin ne, na je ya bani. To ma Allah, na je ya bani kuɗi ne wuri na bai bani ba. Na waya tawa da ya amsa ya saida. Da na ce ya bani kuɗin na ranar Talata ne kamar yadda ka ce ɗin. To sai bai bani ba, sai ya ce min in komo ranar Alhamis in ansa kuɗi. Sai bai bani kuɗi ba. Kuma mutanen garinsu sun ga cewar ina neman shi da daddare, ban same shi ba. Sai ya ce min in dawo ranar Alhamis in dawo in same shi. Ranar Alhamis na zo da safe bai bani ba. Ya ce min dan Allah in yi haƙuri, bai da kuɗi yanzu, amma in bari ranar Asabar in zo da safiya.
Ka je wurin Muhammad ka ce masa ya baka wuri?
Eh, ai shi ɗin ne.
Kar ka ɓata mana lokaci ne.
Shi ɗin ne wannan.
Kawai go straight to the point.
To na je wurin Muhammad.
Eh, sai ka ce masa me?
Sai na ce mai ɗin ya bani wuri. Sai ya ce min yau eh, ya ce mini baya da wuri.
Ya baka. Eh.
Sai na ce mai to shikenan. Sai ya ce amma in je in dawo da daddare, ba mamaki ƙila ko ya samu ranar Talata ɗin. Yauwa. To kamun daren yayi, dama ka san ni ban aikata ba ko a rubuce. Yauwa. To kuma sai Allah ya wanke zuciya da na ce kai ni ma fa ina ma faɗa hanyar da zan bi in samu damar da zan yi abubuwan da ke gabana.
Amma shin ka ce masa kuɗin biki ne kake so in ka ɓoye yarinyar nan? Ita yarinyar ya kuke da ita?
Kawai dai shi wannan ra'ayin shi dai ne.
Ya kuke da yarinyar? Ita Zainab ɗin.
Eh to ni ban dai san yadda ɗan babanta dai ɗan uwana ne, amma ni ban san dangantaka yadda take ba.
A ina take ita yarinyar?
A nan garin namu take.
Shekarar ta nawa?
Wallahi ban san shekarar ta ba. Amma dai nan an sanya uku.
Ya kam Eh, ƙarama ce.
Eh, ƙarama ce.
To shi yana da 'yan kuɗi ne?
Eh, yana da kuɗi. Yana da ƴan kuɗi kamar yadda kace.
Nawa za ka nema inda ka samu ka saci yarinyar?
Ni na ce mai ni dama 20,000 na ce mai kawai kuma zan yi amfani da
A'a, 20,000 a shagalin biki? Haba, kakkare na mamu wayo mana.
Kaga wanda ya abin gana na wayan tambaye shi kaji.
Eh, dama nawa kake so inda ka samu ka ɗauki yarinyar?
20,000. 20,000 ka an Alhaji Shamsu shi abin gana tambaye shi kaji.
Da Allah tambaya, ka ce wai baka san wancan mutum ba, in mutum da baka sani ba ya aka yi alaƙa waya ta haɗa ku?
Ban misali na san shi amma ban san inda yake ba nake ma ni. I'm sorry, a gafarce ni.
Kana so yanzu da ya baka dama inda za ka ɓoye yarinyar nan.
Abokina ne amma ban san inda yake ba misali. Kamin ya bani dama kuma ranka da sai Allah ya wanke raina kuma nace na riga na fasa wannan.
A haka dai kama ka, saboda ai ba sau ɗaya ka je wurin shi ba.
To ai ranka da yadda kuka ce.
Ya ce ka jajje akan ya baka wuri inda za ka ɓoye yarinyar.
Ranka da yayin da hakan ta kasance kowa yana neman kare kanshi ne, shi yana neman
Kuma tsaya tukunna, wait, wait, ina zuwa, ba kai ka kawo kanka wurin 'yan sanda ba ko ka je wurin iyayenta.
ni
Shi ya yi ƙararka a gaban 'yan sanda cewa kana plan kana so ka saci yarinya.
ba ƙara ta yi ba.
Yauwa.
Na zo ne ina bin shi bashi a shi kuɗi, shine da ya ga bai da kuɗin sai ya ce man ga abin da zan yi.
Ka kai kanka wurin 'yan sanda?
Ban kai ba.
Ka je ka faɗa wa babanka ko babanka a gida ko baban yarinyar cewa da na shirya zan ɗauki wancan amma na bari.
Ai ba sani ba, kuma kama san dama na ce na Allah ya wanke ni na kuma na riga na fasa.
To. A'a, bai wanke ka ba, saboda ka je ba sau ɗaya ba, inda sau ɗaya ka je ka fasa.
Yanzu Allah ya wanke ka, ka koma ka ce mashi kai Allah ya wanke ni na fasa.
Na gaya mai, kaga Allah Shamsu shi abin gana.
Cewa yayi ka je wurin shi ya fi sau uku akan sai ya baka wurin da zaka ajiye yarinyar nan.
Idan ka da shi kan shi yayin.
To mun gode, mun gode.
Su kuma waɗannan wasu ƙwararrun ɓarayi ne a jihar Katsina waɗanda suke bibiyar wayar wuta wacce take kai haske wasu tituna na jihar Katsina, suna yankewa suna tafiya da su su saida. Allah Ubangiji ya bawa jami'an tsaro nasarar cafke.
Waɗannan matasa da kuke gani, ranar 2 ga wata na wannan Fabrairu na shekara ta 2022 an kama su da kayan haƙi da kayan haƙawa, su shovel da diga, suna haƙar a babbar waya ta kebul. Kai, ɗauko mana ka riƙe, ɗauko kayanka. Daga su gani. Kama mishi. Wannan da kuke gani babbar waya ce wacce take bawa titunan jihar Katsina wutar lantarki. Waɗannan yaran ba su da wata sana'a sai in dare ya yi su faki idon jami'an tsaro da na mutane su je suna haƙar irin waɗannan cables, suna sacewa, suna yankewa, suna kaiwa, suna sayarwa. Kuma dubunsu ta cika lokacin da 'yan sanda suke gudanar da patrol, an kama su akan hanyar Yahaya Madawaki lokacin da suke aikata wannan aiki. Ka ajiye. A riƙe dai. Riƙe, riƙe, riƙe. Ya sunanka?
Umar Inusa.
Umar Inusa. A wace unguwa kake?
Nan Sabon Unguwa nake.
Sabuwar unguwa. Me ya faru aka kama ka da wannan?
Nan ni na zo ne nan sabo nan Shara Pipe. Na zo an sa wani abun birthday na nan.
Birthday za ka yi?
A wani ne da ya gayyace mu.
To.
Shi ne na zo an sa, sai wa'annan suke cewa za a je ko za a ciro wata waya na nan. To shi ne ma na karo ma na farko ma da ma muka fara zuwa.
Eh.
Shi ne karo na farko da muka fara zuwa. Mun fara haƙa wayan nan sai ga 'yan sanda sun zo.
Suka zo suka kama ku. Yanzu wannan wayar ina za ku kai?
Ni yanzu ban ma san inda za mu kai.
Ah. To da kuke haƙa da kuna sayarwa, ina kuke sayarwa?
Ba mu taɓa haƙar ta ba gaskiya.
Sai wannan karan?
Eh.
Saboda an kama ku?
A'a, ba haka ba ne.
To haka ne mana. Ba shi wancan. Kai, ya sunanka?
Sunana Jamilu Hamisu.
Jamilu?
Hamisu.
A ina kake?
Ɗan Biri Shara 5.
To me ya faru?
Kai, ni dai wannan mun tashi wani shagon da muke ci.
Eh?
Mun tashi wani shagon da muke cin indomie da daddare, sai ga waɗansu abokaina su.
Abokanku da wa da wa?
Akwai Aliyu da Jabga da Anas Kada. Suke ce mun za su je su ciri waya saboda ni ban ma daɗe da dawowa garin ba. Suke ce mun za su je su ciri waya. Nan wurin suka ja mu muka tayi. Suna cire wayan nan suna tsakar titi, mu kuma muna gehe. Sai ma'aikata suka tado mu. Ma'aikata suka tado mu suka yayya da kayayyakin muka ruga. Da muka ruga sai ma'aikata suka fara kama wani.
Kai ma sannan aka kama.
Sannan ni kuma wan shekare da daddare ina gida sai aka zo da daddare aka kama ni. Sabon gari, eh.
Aka kama. To mun gode. Aje.
To ƴan uwa masu albarka, me za ku faɗa game da waɗannan matasa? Menene ra'ayoyinku? Shin kuna ganin cewa ƙarancin aikin yi shine ya taimaka wajen yaɗuwar waɗannan abubuwa? Domin ko idan muka duba a baya, kafin Najeriya ta faɗa cikin irin wannan halin, lokacin da ake cikin yalwa, in kasuwa ka shiga akwai riba, in aikin gwamnati ne ga albashi nan baja-baja, ana ta ɗaukar ma'aikata, abubuwa dai na ci gaba, sana'o'in hannu, noma, kiwo, duka mutane sun mamaye waɗannan ɓangarorin suna yi kuma suna cin nasara. To za a iya cewa ta iya yiwuwa ƙarancin aikin yi ya taimaka wajen faɗawar samari cikin irin waɗannan abubuwa. Duk da yake kamar yadda na gaya muku a baya, wannan ba zai taɓa zama hujja ko uzuri karɓaɓɓe ni a wajena da zai sa matasa su koma haka ba. A iya hasashena da nazarina, abubuwa uku su suka janyo yaɗuwar irin waɗannan. Abu na farko shine ƙarancin tsoron Allah. Rashin kullum mutane suna ƙara rashin tsoron Allah, mutane suna ƙara nisa da addinin Allah. Mutane ba su damu da jin wa'azi da nasihohi ba, sun ɗauki addini a matsayin ɓata lokaci su zauna suna jin wa'azi ko wani abu. Duk zuciyar da ta nisa daga tsoron Allah, me ita zai iya aikata komai. Abu na biyu, ƙarancin yin hukunci akan masu laifi bayan yaɗuwar laifukan a cikin al'umma.
Muna ji dai duk lokacin da aka aikata wani laifi za mu ji cewa an yi kaza guri kaza, an yi kaza guri kaza, amma kuma zai wahala ka ji an fito an ce ga hukuncin da aka yanke a wannan ɗin. Ba fa mu ce ba a yi ba, amma dai talakawan Najeriya ba su fiye jin hukunci wanda aka yankewa wannan mai laifi da aka kama ba. To kawo kuwa matuƙar mutane suna jin an yi laifi can, nan ma an yi laifi, ba tare da sun ji hukuncin da aka yi wa wannan mai laifi ba, za su zaci cewa abu ne mai sauƙi su ci gaba da faɗawa. Abu na uku wanda ya taimaka wajen yaɗuwar waɗannan abubuwa shine dogon buri da jarabar san duniya. Matasa sun ƙara ɓaci da dogon buri, kowa so yake sai yayi kuɗi ta kowane hali, duk da yake ɗora su aka yi a hanya, domin kuwa ƙasar ce ta koma komai na kuɗi. In baka da kuɗi ba za ka rayu a Najeriya ba. Allah Ubangiji ya kyauta. To yan uwa, bayan waɗannan, wannan shi kuma shine kusan mutum na ƙarshe da jami'in hulɗa da jama'a ASP Gambo Isa ya gabatar da shi. Shi kuma ɗaya ne daga cikin informers waɗanda ke kai wa 'yan garkuwa, 'yan bindiga da ke addabar jihar Katsina bayanan sirri. Mun da ya ji irin mummunan harin da aka kai a jihar Katsina a can karamar hukumar Jibiya. Muna cikin jin raɗaɗin abin da ya faru a can. Ga wani nan daga cikin irin waɗanda ke kai wa 'yan ta'adda wato ko bayanan sirri. Bari mu sa muku zantawar da aka yi da shi.
Yes, we are done. Kai zo, kai ba mu gama ba, ga wani kidnapper nan.
But PPRO, you at least extend your condolence to the families and
To, me sunanka?
Sunana Rabilu.
Rabiul Abdulwahab. Abeg, put the camera. This one is a very important one also. 'Yan sanda da suke sintiri, musamman wanda ake cewa counter-terrorist unit, masu jan hula, sun kama wannan mai suna Rabiulu Abdulwahab, ɗan shekara 27, yana zaune a garin Kandawa. Ya shahara, ya ƙware wurin taimakawa ɓarayin daji. Shi yake ba su labari su zo su yi wa mutane ta'addanci, a saci mutane, a yi garkuwa da su. Kuma ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ka yi mana yanzu. Ya sunanka?
Sunana Rabilu Abdulwahab.
Shekara kana?
Shekara 27.
A ina kake da zama?
Ina zama a Kandawa ne.
Kandawa.
Eh.
To me ya faru?
Eh, abin da ya faru ranar Lahadi da safe da misalin ƙarfe 6. Ina kwance a cikin ɗaki, sai manfalawan garinmu wanda suke aiki suka zo suka samu a cikin shago ina kwance. Na yi sallah da asuba na koma na kwanta. Suka zo suka tadda ni, suka kama ni, suka ce mani ina bindigar da muka sata jiya shanu. Na ce masu ni ban da bindiga kuma ban taɓa riƙe bindiga ba. Amma abokan wa'anda muka zauna da su Abuja, abokanai na sama da shekara 8 dai muka zauna da su Abuja, sun zo sun same ni da daddare. Suka ce min sai na kai su inda shanu suke. To da muka je na nuna masa gidan wani wan babana. Suka tsaida ni da mutum ɗaya wanda ke riƙe da bindiga, sauran suka shiga suka kamo shanun. To suka kamo, muka je bakin gulbi sai suka tafi da shanunsu nan ma dai tsakanin da Allah ba su ban ko kwandala ba suka tafi. To aka kamo ni aka kawo nan Batsari nan police station.
Me yasa kai kana zaune, dama an ci da ɗan gari akan ci gari. Kai kake taimakawa ɓarayin daji, kana nuna musu wuraren da za su yi ta'addanci. Kana ganin yanzu abin da kai ka kyauta?
A ban kyauta ba gaskiya.
Kuma ba sau ɗaya ba, an ce ya fa bila adadin kai kake zuwa kake nuna musu. Ba ma Kandawa ba, duk wasu ƙauyuka a Batsari da kai ake zuwa. Kuma ka ganka gashi, kuma ka ce har sallah asuba ka yi, ka kwanta. To ya kake tunani za ka haɗu da Ubangijinka? A je a yi wa mutane ta'addanci, a kashe su, a ɗebi dukiyarsu, kuma da kai, kuma ka dawo ka kwanta a cikin mutanen gari kana tare da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilah, ina za mu saka mu? Ka dube ka dai kai yanzu ba wanda zai kalle ka ya ce kana tare da ɓarayi. Haka kuma kake a cikin mutane, kuma irin ku irin ku Allah ya san kaɗai iya yawan ku. Ka je ka zauna. To ina so in yi amfani da wannan dama domin in gabatar da ta'aziyya musamman ga ilahirin al'ummar garin Jibiya akan wannan rashi da aka yi, da ma wasu rashi na 'yan uwa waɗanda 'yan ta'adda suke zuwa su yi musu ta'addanci. Mun rasa DPO Abdulkadir Abubakar Rano DSP, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Kuma ina so in miƙa ta'aziyyar rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ga iyalinsa da iyayensa Da cosmate ɗinsa da 'yan sanda na jihar Katsina baki ɗaya. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wannan ba zai zama kamar ya sare mana gwiwa ba, sai dai ma ya ƙara mana ƙaimi, domin mun san cewa Abdulkadir Abubakar ya yi shahada. Tashi ta yi kyau, domin mutuwa irin wannan, irin wacce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, wanda sahabbai suke so su yi, Abubakar ya yi. Ya yi shahada, ya mutu a lokacin da yake ƙoƙari ya kare rayukan mutane da dukiyansu daga 'yan ta'adda da ta'addanci. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi ga baki ɗayanmu, 'yan sandan jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina da ma 'yan uwa ga baki ɗaya na Najeriya ga baki ɗaya. Mun gode.
To 'yan uwa, kamar da na ambata muku, al'umma ba su gama jin raɗaɗin mummunan harin da 'yan bindiga suka kai karamar hukumar Jibiya a Magama, suka kashe DPO 'yan sanda tare da kashe wasu mutanen gami da garkuwa da wasu. Sai gashi an kama wannan mutumin wanda yake aiki da 'yan ta'adda, yake kai musu bayanan sirri. Duk da yake ba a ji cewa yana kai bayanan sirri ne ga wato waɗancan 'yan ta'adda da suke wancan hari, babu tabbas cewa su yake kaiwa, amma dai mun ji cewa yana kai bayanan sirri ga 'yan ta'adda. Me kuke sa rai za a yi na hukunci ga irin wannan? Ni dai a iya abin da nake ji a raina, duk lokacin da aka ce an kai hari wani guri, babu wanda nake fara kawo a raina irin masu cin amana su ba wa 'yan ta'adda bayanan sirri. Waɗannan mutanen su ya kamata a ce a riƙa yi wa hukunci sama ma da yadda ake wa ɗan ta'adda nan. To Allah Ubangiji ka sa mu dace, ka gyara mana Najeriya. Kullum dai abin da muke ta faɗi kenan. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Duk mai son ta da zaune tsaye a cikin al'umma a Najeriya ne ko a wata ƙasa, Allah ka ɗauke shi daga wannan duniyar, a ƙyale al'umma su zauna lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.